Watakan dai har yanzu ƙasar Burkina Faso tana nan riƙe da sojojin Najeriya da kuma jirgin Najeriya, ta ƙi sakansu. A inda ta bayyana cewa har yanzu dai tana nan tana ci gaba da bincike akan wannan abu, kuma idan ta gama bincike kafin ta ga wani mataki za ta ɗauka a kai. A inda wani sanata, wani babban jigo a cikin jam'iyyar APC, wani sanata ɗan jihar Ekiti wanda ake kira da suna Ayodele, wanda ya ayyana cewa ya kamata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki matakin soja akan ƙasan Burkina Faso don ganin cewa ya tsirar da sojojin Najeriya da kuma jirgin Najeriya. A inda shi dai kiran shi cewa matakin soja ne kawai zai daƙile wannan abu. Inda kuma gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa suna nan suna tattaunawa da gwamnatin Burkina Faso ta hanyar diplomasiya don ganin cewa an saka wa'annan sojojin kuma an saka wannan jirgin sun ci gaba da tafiyarsu. Shi dai wannan sanata ɗin dai shi a ra'ayinsa a ɗau matakin soja, amma mu dai 'yan arewacin Najeriya ba ma buƙatan wani abu ya haɗa mu na faɗa ko yaƙi ko wani abu na zubar da jini da maƙotanmu. Ba ma fatan wannan abun, kuma mu dai muna kira da a ci gaba da bin hanyar diplomasiya don ganin a sasanta, a sake su su dawo, don mun tabbata hakan zai yiwu. Amma a inda ƙungiyar AES suka sanar da cewa dai a daidai wannan lokacin dai sun ba da izini cewa dukkan wani jirgi da ya bi ta sararin samaniyar su ba tare da izinin su ba, kawai a kakkaɓo wannan jirgin a harbo shi. A inda kuma su wasu suna gani cewa a'a, hakan bai dace ba, wannan jirgi dai matsala ya samu, dalilin da ya saukan gaggawa kenan, kuma ga shaidu an fitar da su an nuna. Amma muna zaton alkhairi dai akan wannan abu, insha Allahu. Wannan hanyar diplomasiya da gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin Burkina Faso, ko in ce ƙungiyar AES, da ake kan bi ana tattaunawa ta hanyar sasanci ta sulhu maslaha, ina tani wannan hanyar zai bulle, ba sai an kai ga maganan faɗa ko ta da jijiyoyin wuya ko tura sojoji ba. A'a, insha Allahu za a samu nasara, za a saka wannan sojin kuma za su dawo gida cikin ƙoshin.